Kisan masallata fiye da 30 a jihar Katsina na ƙara fito da girman matsalar tsaro da yankin arewacin ƙasar nan ke fuskanta. A ranar Talata da ta gabata ne 'yan bindiga suka kutsa kai cikin garin unguwar Mantau da ke ƙaramar hukumar Malumfashi ta jihar Katsina tare da buɗewa mutane wuta yayin da suke sallar asuba. Sannan suka yi awon gaba da mutane da dama wanda har yanzu hukumomi ba su tantance adadinsu ba. Wannan mummunan hari na zuwa ne watanni kaɗan da aka yi sulhu da 'yan bindigar a ƙananan hukumomin jihar, ko da yake ƙaramar hukumar Malumfashi ba ta ciki. Duk da gwamnan Katsina Dikko Radda ya sha nanata cewa ba zai yi sulhu da masu garkuwa da mutane ba, amma ana yin zaman sulhu da su a matakan ƙananan hukumomi. A ranar 28 ga watan Fabrairun da ya gabata an yi sulhu da su a ƙaramar hukumar Jibiya, inda suka miƙa wasu makamansu da sakin waɗanda suka yi garkuwa da su. Haka ma a watan Mayu an sake wani sabon sulhu a ƙaramar hukumar ta Jibiya, inda gwamnati ta yi alƙawarin ɗaukar nauyin karatun 'ya'yan 'yan bindigar na tsawon shekaru 6. Sai kuma zaman sulhu da aka yi a watan Yuni a ƙananan hukumomin Batsari, Ɗan Musa, yayin da aka yi wani zaman a watan Agustan da muke ciki a ƙaramar hukumar Safana. Duk da nasarar da aka samu a waɗannan ƙananan hukumomi na Batsari da Jibiya da Ɗan Musa da Safana, mutane da dama na ƙalubalantar sulhun, ganin yadda 'yan bindigar ke ci gaba da kai hare-hare a sauran ƙananan hukumomi babu ƙaƙƙautawa. Wasu dai na ganin ci gaba da yin sulhu da waɗannan 'yan ta'adda na ƙara taka rawa wajen magance rashin zaman lafiya, la'akari da nasarar da aka samu a yankunan da aka taɓa yin sulhun a baya. Amma wasu na ganin ba wani sauyi da ake samu, illa 'yan bindigar na canza dabaru ne ta yadda da zarar an yi sulhu da su a wani ɓangaren sai kuma su koma wani yankin. A watan Oktoban 2024 sai da 'yan bindigar suka kai makamancin wannan farmaki yayin da ake tsaka da sallar Juma'a a garin Ɗan Ali da ke ƙaramar hukumar Ɗan Musa, inda suka kashe masallata da dama tare da garkuwa da wasu. Waɗannan hare-hare na masu garkuwa da mutane kan jama'a na daɗa jefa fargaba ga al'umma tare da zargin 'yan bindigar da alaƙa da mayaƙan ƙungiyoyin ta'addanci na addini a Najeriya. A ranar 22 ga watan Janairun 2022 gwamnatin tarayya ta ayyana ɓarayin daji a matsayin 'yan ta'adda, abinda ta ce zai ba ta damar yin amfani da manyan makaman yaƙi domin kawar da su. Baya ga wannan, gwamnatin ta sha sanar da ɗaukar matakai da dabaru na yaƙi da matsalar, amma har kawo yanzu lamarin ya zama tamkar ana maganin ƙaba amma kai na daɗa kumbura. Shin wace dabara ta rage wa hukumomin Najeriya a yanzu? Ci gaba da yaƙar 'yan ta'adda ko yin sulhu da su? Ku bayyana mana a comment section.